Kake gani, kaga kai dan uwana ne ko, amma wallahi tallahi Aminu ya fi mun.
Tashan lamari ga wurtar jagora mai koko Biton ke gabatar da shirin wani lamari mai lakabi Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali.
Ai Allah ya sai na ga Ali.
Rayuwar wani matashi mai tsananin so da ƙaunar wani jarumin fina-finan Hausa, Ali Nuhu, ya bazama ya biƙe kafa da buɗe idanun nemansa. Yaya ta karke da wannan masoyi da jarumi a cikin shirin ake neman amsa. Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali, sai
Shi alankaran kansa wane ne shi, waye shi, na zage shi.
Ka zagi Ali.
Inda mahaifiyarsa ta tsine mai saboda ganin wani.
Mu nan da muke a karkara, wallahi tallahi ko dubu nawa za a aje masa bai sai gan shi ba.
Waka a bakin mai ita ta fi daɗi.
Kuma Allah ya sai na ga Allah ya sai na ga.
Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali.
Taho mu zauna.
Ba za na zo ba.
Ki zo mu gana.
Ba za na zo ba.
Taho mu zauna da ke ƙauna mu kulla. Rayuwa ta da ke zan so mu gana.
Idan ka kauce. Idan ka kauce ka bani guri ka share kai baya.
Ki taimake shi ki yi ƙauna gare shi ya ji daɗi. Masoyiya ta taho wasu ki tallafe ni. Ki agaje ni ki ban so kar na faɗi.
Ci ka bar ni. Ka bani hanya ni dai ka bani son ka kai baya.
Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali, sai Na Ga Ali. Shiryawa Ali Ibrahim Dawayya, ba da umarni Muhammad Alfazazi. Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali.
Na ga sai an ga mai gari, an ga yan sanda, an ga soja, an ga immigration, an ga custom, an ga yan banga, an ga yan malaman asibiti, an ga yan kwana-kwana.
Alhaji, ba wani alimu fa, ƙarya ne, wani alimu. Billahi ƙarya ne, wanda ya haka ne wai. Ka kashe mutum saboda alinu, mutum saboda
Sai Na Ga Ali, Sai Na Ga Ali. Ruwa a gangare da saurin kwarara, kwararo kwararo da guraren siyarwa, a nemi shirin Sai Na Ga Ali. Sai Na Ga Ali, a neme shi a ga zamantakewar Ali da bakonsa.
Gidana ba hotel ba ne, accommodating. Ko kuma jikin sayin da za ka ga daushe accommodating.
Ka kina ka duniya ta so shi, wani sabon shiri mai suna Rashin Mafaɗi, Dani Studio ke gabatarwa.
Da aka nan ne kwalejin iskanci shine muka ce to bari mu zo.
Tsohon munafiki.
Barkan ku da warhaka.
Wannan kuma wane ne?
080 kenan.
Ya ka ban dariya.
Allah ne ya yi baki. Je mu je.
Sun saka wa 'ya'yansu linzami babu kwaɓa ko kyara, a haka suka yanke wa lalata cibiya da belin kyarkyara. Rashin Mafaɗi, kyakkyawan shiri mai saita mai giggiwa.
Ka samo min rikoda sakwara. Ka san wancan ɗakin ɗan solo. Da rikoda.
Yaki yaki masoyiya, san ki yayi mini sansani, zuciya duka ta faɗa ke take so ta yi gani.
Ya ka ya ka masoyina, san ka yi mani sansani, zuciya daga ta faɗa kai take so ta yi gani.
Ni da ke ba ma jayayya, ke nake so a zuciya, ke ka haske ni idaniya, ban ruwa yau da safiya, in na sha sai na dariya.
Na yi bacci na tashi ne, kai na hango ka so ni ne, zo da sauri ka ganni ne, shawarar ka ka bani ne, kyakkyawan ɗa na zamani. So salon so a warwasa, babu mu zo
A zahiri.
Ai ban biya ka ba ko menene da nake maka ina bulesi ne kace kana gurin hoyin ko a sai a ɗaki aka sa bulesi aka kulle.
Sai za mu dinga zuwa nan gidan a koya mana iskanci, ai shi kenan.
Yaya take kasancewa iyaye masu shagwaɓa 'ya'yansu? Nemi shirin Rashin Mafaɗi ka sha kallo da karatun ta
Saboda an rena mun wayo, an rena mun hankali. In sai rogo a mun gyara da dankali.
Kai 080 ne?
A'a, 081 ne.
To, biyun da ka fito.
Waɗancan duk da aka kakkaro aka sa sakata cikin soya a cikin ɗakunan. Ina ruwanka? A buga su buɗe su fito muka soya. Wallahi ba zan buɗe ɗaki ɗaya a gidan murna ba zan.
Wanda ya ɗauki nauyin shirya shirin Rashin Mafaɗi, Mustapha Jinya. Shiryawa Abba Abubakar Babayo, ba da umarni Umar MS Jigiri.
Sai ta zaɓa ta zo wanda suke so.
Wa ma haƙura hu hutahu wa man jaraba hu wahalahu.
0S0.
Wallahi network na ne gabaki ɗaya sauka, na koma 070.
Wai tsaya tukunna. Wai yarinya nan wai an mallaka maka ita ne ko ku an daura muku aure da ita?
Wanda ki adana kalamanki don gudun fadawa halin da na sani.
Kar ka tsaya kallon ruwa kwado ya ma kafa.
A in ya mun wallahi sai in tashi.
Ai ko za ka faɗi.
Sai in sake tsaya.
Six lesson, six choice, six revolution. IAJ Enterprises presents Tuwon Tulu. She has a personal relationship. She's been raped. How much pain can she take? And now he came back to fall in love with her. Tuwon Tulu.
Kar fa ka ga mun tashi tare, wallahi ni ba abin da ya shafe ni. Sai in tuka ma tuwon tulun da baka isa ka kwashe shi ba wallahi.
Tari tari yo tuwon tulu sasari baya kwasuwa kwashewarsa da hanzari.
Tari tari yo tuwon tulu sasari baya kwasuwa kwashewarsa da hanzari.
Mai rawani ake wa busa da tambura, ban ji ba ban gani ba duka da kokara.
So asiri rawar 'yan mata ko ba jira, idan wani ya ƙi ka wani zai so ka gabar jira.
Na so cikin so ne alabar so da ƙauna.
Nuna mini ƙauna in gani, lale da masoyin zamani, a zo a dare yayi gangami, gare ka so na yi sallami.
Rawa da bazaki in gani, kiyo ɗamara so in gani. Alale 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 da masoya.
Ni yayin ki kike gaya min kalamai irin waɗannan munana waɗanda za su iya kawo rauni a zuciyata.
Ban son ka. Ka fita daga lamurana, ba na son ka. Ko ana soyayya dole ne?
Billahi lazi bai isa ba. Za ki mana dattijan banza a cikin garin nan.
Yaushe nake miki magana ba na son ganin ki ba hijabin nan. Ki lulluɓe kanki lu, amma ki rinka yawo ba hijabi.
Ah, kakka mun surutu, kakka mun ihu. Lalle duniya babu gaskiya a ciki.
Tuwon Tulu. When the show ends, a new life begins. Tuwon Tulu. We cannot erase the past, but we can learn from it. Tuwon Tulu.
Barka da barka mu da aure ya dauru na Sani da Halima. An biya sadaki ₦5,000. Laƙada ba ajalan ba.
Tuwon Tulu. Experience it for yourself. Directed by Isiaku Abubakar Jalingo.
Manta cewa kai fa abokin mijina ne, ko kuma in ce babban amini ne a wajen mijina. Baka tunanin cewa zai iya haifar da matsala?
Ke illata da ke, ki manta da wani zancen aboki. Tunda ya ce baya yi, ai dubu suna yi, kuma ni na daga cikin dubun.
Haka ne, to amma idan ya tabbatar cewa tsakanin da kai akwai wata alaƙa kuma akwai soyayya, to zargin da yake yi zai iya cewa tabbas haka ne, kuma in ma ba shi ba akwai magana a wajen mutanen gari ba, jin da ake ta surutu a gari ba. Ka gani?
Aisha, Aisha, a duk lokacin da yake tsoron mutane kake wani abu su gani, to haƙiƙa za ki jefa kanki cikin wasu wasi na rayuwa.
Ba magana wasu wasu na rayuwa, ina da gaskiya, saboda abin da zai jawo magana wani lokacin mutum ya kamata ya dinga gudunsa. To.
Aisha, ina da gaya miki, ki daina haramta kanki abin da musulunci bai haramta miki ba. Ba illa ba ne a musulunci wannan. Ni kawai abin da nake buƙata ki bani haɗin kai 100%.
To shi kenan, ka san cewa ina son ka kuma ina ƙaunar ka. To shi kenan, na amince.
To ni kuma ne miki alƙawari in Allah yadda za ki ga abin mamaki.
Babban buri na yanzu bai wuce na ga matata, iyalina ta dawo cikin gidan nan ba. Kuma ina ganin cewa haka ba zai taɓa tabbata ba sai da taka gudunmuwar.
To me yasa ka faɗa haka?
Dalili ko shine na lura cewa matata tana ganin mutuncinka, tana ganin ƙimarka, kuma tana jin maganarka. Shi yasa nake so mu je gurin nan da kai. Domin ko da bata saurare ni ba tana fushi da ni, na san tabbas za ta tsaya ta saurare ka. Kaga sai mu samu mu shawo kanta. Saboda haka gunnan da kai nake so mu ci.
Sani kenan. Abin da yasa bai kamata mu je tare ba saboda me yiwuwa an kaje akwai magana da za ku faɗa ta sirri, kaga bai kamata ina gurin ba.
Ba haka ba ne. Wai yanzu kana nufin dai in je ba tare da kai ba ni in fara zuwa?
Yawwa, an kaje kuka fuskanci juna tsakanin kai da ita, daga baya ni kuma sai in dira. Ko kuwa ka gani?
Kai ka je da baya daga baya kenan?
Eh, insha Allah.
Allah ya yi mana jagora. Na yarda da shawarar ta, zan je. Allah ya sa kuma ta saurara don gaskiya.
Ni yanzu ko na rasa hanyar bullo wa Sani in ce masa ina son sa. Sai na zo zan faɗa sai in ji kunya, sai in dinga tunanin kamar in na faɗa ma in ba zan samu karɓuwa ba. Shi sa na ce to bari in nemi shawarar ki, saboda kin san an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi a hankali. Kin san halin mazan yanzu, idan suka ga sanka yafi nasu, ba irin abin da baya biyo baya.
Sumayya kenan. Me yake cewa?
Ina hirar mu ta duniya ne.
Lalle. Sumayya kenan. To bari in baki wani labari.
Ga taron sai mu abun nan, eh, kakka damu. Akwai kaya a ƙasa suna nan. Shikenan.
Hello. Hello.
Ke
Kai, wannan banzan waya ce.
Ji mana.
Na wuni.
Lafiya.
Na gaji.
Me ya faru ne?
Wallahi wayar ce take bani matsala.
To ina ke na riƙe wannan ƙaramin waya da Allah, wannan waya ai tai muke kankanta, ai kin girma ajinta.
A ruwa ta fada.
Da Allah kawo mu gani.
To shikenan. Gashi.
In wannan. Na baki. Ki haɗa ma har wannan ɗin.
A'a, ba ka riƙe wannan
A wannan ko yara kiya ba su game a gida.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya. Haba.
Ba za ka riƙe wannan ba?
A haba da Allah. Na san zaki mamaki yadda aka ne miki wannan, baki taɓa gaina ba taɓa gani.
Gaskiya kam.
To kamar yadda kike yarinyar nan kyakkyawa da ke son kowa kin wanda ya rasa. Ya dai sunan ki to?
Na Safiya.
Ya. A kan ki damu, ki sike jikinki, ni ba wani abu. A wani unguwa kike?
Malali. Malali GRA number 20.
To.
Da ka zo kawai ka ce kana neman gidan Alhaji Mai Alkwai.
To na gode.
Nan kawai zan fito.
To na gode fa. Kaki ba manta sunan Alhaji Abu. Eh, lafiya.
Ba ka taɓa nan ba.
Kaki damu, zan zo.
Okay, in ka zo.
Eh.
Yana kana min miƙewa.
Ke ku ba dole in yi miƙa ba, yadda sai na ma samu Panadol.
Saboda me?
Saboda gajiya.
Lalle.
Allah, kin ga mutum ya gaji dole ya samu ɗan ƙwayoyi a afa. To me kuma dan na san ki da matsala.
Ba ta kama manta kenan. Alhaji Mudi, ya maganan Maganan aure, ka san fa har na ga ma Alhaji ba cewa zan kawo wanda zan aura, kuma na ji ka shiru tun da muka yi magana kuma ban kare jin ka ba.
Ta me?
Magana.
Ya zaki mun haka?
Ba bayani.
Ya zaki mun shiga sauri, yarinya?
Ya ba zan shiga sauri ba ma Alhaji.
Ha, da Allah ki bari mu fuskanci juna mun tukuna, amma magana aure yanzu kya taso ta ai sai mun ga mun fuskanci ta ina muka shiga, ta ina za mu fita.
Ya ba zan ga maka, ya ba zan ga mishi ba. Ya ba zan maka shigan sauri ba.
Kash.
Ka san dole in gaya mishi ai, saboda ana masa mun, kuma ka san masoyana suna da yawa a gari. Ana ta sona ni, kuma gaskiya ni na gan kuma kana mun komi da komi, yace da ni gara kan in lallaba aure ka na
To shi ne ai. Haba. Baki dai fuskanta ba kenan, na ga alama.
Na dai kusa.
Ke irin wannan abun ai ba. Ga wannan. Da aka fuskanci juna abun nan goban nan sai a yi. Kin gane?
Gaskiya.
Ki kwantar da hankali, ke dai ki riƙe wannan.
A ni hankali yana tashe ki, ba wani magana kwantuna hankali na gaskiya an ba da an yi bikin nan ba.
To kai ki damu. In muka sake haɗuwa sai mu kashe magana.
Gaskiya gara to ni don na gaji da irin gobe jibin nan.
Amma dai gobe ki zo da yamma.
Gaskiya wannan ka fara min kwana kwana ne.
A haba da Allah, suna kusan ki.
To shikenan.
Ina sai. Gobe za ki zo da yamma ne ko?
Eh, zan zo.
Saboda goben ma ina Safiya kenan. Wato Safiya, tun da nake ya rayuwata nake yawo a gari ban taɓa zaton zan haɗu da irin ki wacce za ta mamaye zuciyata ba, ji kuma na fusanta a rayuwata irin ki.
Ko?
Saboda yanayin kyanki da yadda yake fara'a da in kin yi murmushi wani haske yake dukan fuskata.
Alhaji Amudi. Ya kake daddaura ne kamar wata sarauniya ne haka?
Ba zaƙin baki bane, ai magana ce ta gaskiya, kuma ke kin wuce sarauniya a gurina. Domin ban da sarauniya ta wuce wacce na zo na yi magana da kika saurare ni na kika ban goyon baya na mu ci gaba da harka ne da ke, to ai ban da wata sarauniya ta wuce.
Kai, wallahi sai naji ina son ka yanzu kamar me. Ni da Allah sai da a cika ma alƙawarin nan.
Takaice dai kafin mu yi nisa,